Hello guys, yau za mu yi magana ne akan lot size, lot size a forex kenan. Shin menene lot size? Lot size dai kawai abin da yake nufi shine amount. Na san kun san menene amount. Amount shine adadi. Kawai adadin abin da za ka shiga kasuwa, wanda za ka a currency ɗin za ka siya ko ka siyar, za ka yi buy or sell. So shine abin da ake nufi da lot size. So lot size dai akwai kala wajen huɗu ne. Akwai standard lot size, akwai mini, akwai micro, akwai nano. So actually dai yawanci traders ɗinmu da nano muke amfani, shine daga 100 lot zuwa ƙasa. Sannan shi kuma micro ya fara daga 1000 lot zuwa ƙasa shi ma. Sannan kuma sai mini, shi kuma ya fara daga 10,000 lot sannan zuwa ƙasa. Sai standard shi kuma ya fara daga 100,000, 100,000 kenan. So actually dai yanzu yanda za a gane ya different ɗin lot size yake. Da farko dai bari in muku misali shine, bari mu ɗauki kowane currency a nan mu siya, sai mu using the different lot size, za ku fahimci ya abin yake. So bari mu ɗau wannan, mu je mun je order. So yanzu dai da farko wannan yana a 01 lot. So bari mu mai da shi ƙaramin lot. Yanzu mun mai da shi a 0.10 lot. Bari mu yi sell. So the same wannan currency ɗin bari mu je mu sake siyan shi. Bari mu canza lot ɗin kuma yanzu, sai mu sa 50 lot. Bari mu sake sell again. Bari again dai wannan currency ɗin bari mu je mu ƙara siyan shi. Bari mu sa one lot. Again dai bari mu sake siyan shi dai still wannan currency ɗin. Abin dai da nake son ku gane shine ya lot ɗin yake tafiya. Shine bari mu sa two lot a wannan. Bari mu sake sell. Yauwa, to idan kuka duba a nan wajen za ku ga kusan lokaci guda duk muka shiga kasuwar, amma kuma tafiyar kuɗin yanda yake tafiya, kun ga dai da minus muka fara, amma idan kuka duba yanda yake tafiya za ku ga wannan shine mai 0.010, 0.1 lot, shine mai 0.10 lot. Za ku ga ya fara da minus 0.70. So za ku ga minus ɗin ma yanda yake tafiya shine kaɗan kaɗan yake tafiya, saboda ƙaramin lot muka sa a wannan trade ɗin da za mu buɗe shi. Sannan sai na biyun shi mai 0.50, shi ma idan kuka duba za ku ga tafiyar da yake yi ya dai fi mai 0.10, amma kuma bai kai mai one lot ba. Ga mai one lot kenan. Mai one lot shi ma idan kuka duba za ku ga shi ya fi mai 0.10, ya fi mai 0.50, amma kuma shi ma tafiyar shi bai kai mai 50 lot ba, mai two lot ba, sorry. So ga mai two lot shi ma yana tafiya. So abin da dai za ka fahimta, idan kai ƙaramin gaskiya trader ne, sai kana amfani da ƙaramin lot, don akwai kuɗin da idan yake cikin account ɗinka, idan ka sa babban lot, trade ɗin ma ba zai buɗe ba, saboda specific amount ɗinka da yake cikin balance ɗinka bai kai wannan amount, bai kai wannan adadin lot ɗin ba da har zai ishe ka ka shiga kasuwa. So shine dai abin da nake son ku gane a nan, ya lot size yake. Lot size kawai abin da za ku fassara shi shine kawai amount, shine amount ɗin da za ka shiga kasuwa da shi. Yauwa, na gode. Mu haɗu a next video. Thank you.